Khairul kalam ma qalla wa dalla. Mafi alherin zance shine zancen da ya yi karanci sannan kuma ya nuni akan abubuwa masu amfanarwa. Wannan ita ce saƙon barka da sallah na zuwa ga masoya baki ɗaya, kai ba ma masoya ba har ma da makiya. Ina muku fata alheri, Allah ya dace ku duniyar lahira. Ina son mana nasiha akan abu guda biyu, shine at-taqwa was-sabr, ko kuma as-sabr wa taqwa, haƙuri da kuma tsoron Allah. Lalle wa'annan abubuwa guda biyu na ɗauki darasi a kansu, kuma wa'annan abubuwa guda biyu su ne matakan nasara, ginshiƙai na samun nasarar duniya da kuma lahira. Kuma ayoyi guda biyu ne wanda na yi amfani da su na ɗauki wa'annan darasi. Aya guda ɗaya na shine cikin suratul Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Lalle duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri cikin al'amarin da Allah ya ɗora masa, kuma ya yi haƙuri da cutarwar makiya da mahassada, to lalle Allah baya tauye ladan masu haƙuri. Haƙuri da takawa yana daga cikin matakai da mutum ke nasara akan mamakiyansa, banda nasara akan harkoki na cigaba na rayuwa. Hatta wa'inda suke makirci cikin harkokinka na kasuwanci, in kai ɗan kasuwa ne, mutane suna kulla maka makirci, suna nema kasuwancinka ya rushe, in riƙe takawa da haƙuri, ba za su yi nasara ba. Idan kai ɗan siyasa ne, kana harkar siyasa, makiya sun saka gaba, kuma kana yin gaskiya, kana ƙoƙarin ka taimaka ma al'umma, makiya suke so su rusa ka, riƙe takawa da haƙuri, shine tsoron Allah da haƙuri, za ka yi nasara a kansu, ba za su yi nasara a kanka ba abada. Kai ma'aikacin ofis ne, kai ɗan kasuwa ne, ko wane ne kai, riƙe takawa da haƙuri, ba yadda za a yi sai nasara a kanka. Aya ta biyu ta tabbatar man da haka, da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Idan alheri ya same ku a matsayin ku na mumunai masu tsoron Allah, yana yi ma munafakai da mahassada haushi, yana bakanta musu rai. Sai ce wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Idan ku abin da yake na takaici ko na bakin ciki ko ta jarabawa ta same ku, suna yin farin ciki. Sannan Allah sai ce wa in tasbiru, idan da za ku yi haƙuri kan abin da yake faruwa, wa tattaku, kuma ku samu takawa ta tsoron Allah, to Allah sai ce la yadurrukum kaiduhum shay'a. Wannan kaidin da suke muku da hasada da kyashi da kutungula da makirci, Allah ya ce ba abin da zai tasiri ƙwaya ko da ƙwaya ɗaya cikin abin da suke yi, ba abin da zai tasiri. To shi yasa idan ka duba malaman tafsiri ƙarƙashin wayannan ayoyi, irin Imam Qurtubi da Imam Alusi da Ibn Atiyya suka yi dogon bayani. Imam Alusi yake cewa abin da ake nufi da in tamsaskum hasanatu, ma'ana alama ta bayyana nasara a tare da kai, ba ma nasara ta tabbata ba, alama ta bayyana nasara, alama zaka samu tamkini, to za su yi bakin ciki da wannan. To kuma idan bala'i ya same ku, shi yasa aka kira ta da almasu, in tamsasku, wato idan ta same ku, idan wato ainihin alheri ya same ku. Imam Qurtubi ya kawo cikin bayaninsa cewa abin da ake nufi shine kaman in alheri ya same ku, kamar irin lafiya da nasara da haɗin kai da masoya da samun ganima da samun riba a cikin al'amura na kasuwanci misali da sauransu. Wannan yana ma mahassada bakin ciki, wanda suke adawa da kai suna bakin ciki da haka. Idan kuma sabanin haka ya same ka na musiba, irin rashin lafiya, irin hasara, irin abubuwa da wanda suke na bakin ciki na rayuwa wanda ba za a rasa ba, sai ya riƙa musu daɗin rai, suna fatan su ji wannan, su dariya, su ce a madalla madalla, Allah ya kara, Allah ya kara, ai dama mun faɗa. To duka wannan yana daga cikin abin da zai kare ka daga wannan sharri daga makiya, shine takawa da haƙuri. Wannan darasi ne mai girma wanda na ɗauka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To shi yasa Imam Al-Qurtubi da Ibn Atiyya da sun kawo wannan maganganun cikin tafsiri. Imam Al-Qurtubi idan ka duba ƙarƙashin tafsirin sa, kama akwai wani wanda ya kawo bayani da yake gamsarwa, wata baiti da ya kace kullul adawati turja ifaqafuha illa adawata man adaka min hasadin. Kowace adawa idan mutum na maka ita, ana sa ran akwai ran da za a dayi gari babu wannan adawar. Amma duk wanda ya maka adawa akan yana hasada da ci gaban ka, zai wuya ya daina har ya mutu, sai ran da wannan adawar, wannan ni'imar da yake ganin ka da ita ta gushe. In ma ta masoya, masoya sun watse, in ma ta arziki, arziki ya watse, ka koma talaka, to lokacin ne zai ji fari a ransa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin aya. To amma me zai tsare ka daga wannan kutun gwilar? Shine takawa Idan kasuwanci kake, ka ji tsoron Allah cikin kasuwancin ka, yi haƙuri. Idan siyasa kake, harkokin siyasa kake, ka ji tsoron Allah cikin harkokin siyasa ka, yi haƙuri. Idan noma kake, ko menene, takawa da tsoron Allah. To duka wannan yana daga cikin nasara, kamar yadda Annabi faɗa a cikin hadisi, matakan nasara dole ce inna masabru ma'an nasr, lalle haƙuri yana tare da, lalle nasara tana tare da haƙuri. To kaga ta tabbatar da haka cewa takawa da tsoron Allah shine abin da yake samu muni ya fi ƙarfi, ya samu ƙarfin makiyansa, shine ya haƙuri wajen bauta ma Allah subhanahu wata'ala da duk abin da yake so ka yi haƙuri a kai, sannan ka yi haƙuri da cutarwar mutane, ka kawar da kai a kansu. Ba lalle sai ka daina ƙoƙarin ɗaukan mataki akan abin da suka maka ba su da Allah, ka ci gaba da wato ainihin yin abin da neman yardan Allah subhanahu wata'ala. Wannan ita ce nasiha ta zuwa gare ku jama'a. Lalle takawa da haƙuri riba ce duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.